Sallallahu alaihi wasallam. Wannan salatin Annabi sallallahu alaihi wasallam yana da fa'ida farko, yana kawo farin ciki, yana shafa zunubi, yana ƙara arziki, yana danganta Ubangiji da bawansa, sannan kuma yana sa wa mutum sauƙin bin Allah. Kuma salatin Annabi sallallahu alaihi wasallam yana taimakawa mutum samun gafara Allah da rahamarsa da kuma ƙara samun lada mai girma a ciki. Aƙallan salati da ake so ka yi a rayuwarka, ka yi guda ɗaya. Wannan haka mafi yawan malamai suka ce ka yi guda ɗaya. Amma in kana son alheri ranar Juma'a, to ranar salatin Annabi ce. Tun daga sallah asuba har ka kwanta bacci ran Juma'a, su ake kai salatin Annabi. Inda hali, aƙalla ran Juma'a ka yi salatin Annabi 500, bayan asuba 100, bayan azahar 100, bayan la'asar 100, bayan magariba 100, bayan isha 100. Aƙallan salati ran Juma'a da za ka yi ran Juma'a guda 500 a lokutan sallar nan guda biyar. Shi ne mafi ƙanƙanta salatin da za ka yi wa Annabi ranar Juma'a. Amma wasu malamai suna ganin a sallar nafila, kafin in kai tahiyya, kafin kai sallama, za ka yi salati ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wasu kuma suna ganin ba dole ba ne. Sannan kuma wasu suna ganin ko da tahiyyar farko kai, kafin ka tashi za ka yi salati ga Annabi, amma gajere, Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad, ko ka ce Allahumma salli ala Muhammadin wa sallim, shikenan. Wasu kuma suna ganin dole ne sai ka yi salatin Annabi a kowace tahiyya a sallar farilla da nafila, kamar Imamu Shafi'i. Amma shi Alkali Iyad yana ganin ba daidai ba ne, amma yana zafafawa kan Imamu Shafi'i da su kansa. Amma wanda yake yin salatin Annabi da yawan gaske, wanda a rana zai yi fiye da 1000, to zai samu wani tagomashi na musamman idan har wannan mutumi ya zama na cewa.